Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, bayan kammala karatu akwai wani al'amari mai muhimmanci da nake so in yi tambihi a kai wanda ya shafi al'amuran ƙasa gaba ɗaya. Ban saba yin magana ba akan al'amuran da suka shafi siyasa, amma wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya zama wajibi in yi magana a kai. Yana ɗaya daga cikin abin da yake cimma al'ummar musulmi a Najeriya tuwo a ƙwarya shine rashin samun cikakken 'yanci na addini ta kowane ɓangare a yanayin zamantakewar haɗaka ta wannan ƙasa Najeriya, musamman kuma duba da abubuwan da suke ƙunshe a cikin tsarin mulkin Najeriya wanda a yanzu yake aiki, wato Constitution ɗin Najeriya na 1999. Tun daga Constitution ɗin Najeriya na 1979 zuwa wannan na 1999 suna ƙunshe da waɗansu ɓangarori waɗanda suke nuna ba da dama ga al'ummar musulmi su yi aiki da shari'ar musulunci, amma kuma a ɗan wani ƙuntataccen, wato ƙuntataccen yanayi wanda bai wakilci ko ɗaya bisa huɗu na shari'ar musulunci ɗin ba. Wannan abun shine abun da ake kira Islamic personal law, wato shine ɓangaren shari'ar musulunci da ya shafi harkokin cikin gida. Waɗannan abubuwa na Islamic personal law su ne abubuwan da shi kansa constitution ɗin a section 277 ya fassara su da cewa abubuwa ne da suka shafi ɗaura aure, rabuwar aure, waƙafi, da abin da ya shafi custody of children, wato menene riƙon yara, abubuwa dai guda biyar. Waɗannan su ne abubuwan da constitution kaɗai ya faɗa cewa ya yarda a yi wa al'ummar musulmi shari'a da su a matsayinsu na musulmi. Akwai waɗansu sashin, akwai waɗansu ɓangarori na constitution banda wannan da dukansu inda Islamic law ya zo, a tsakanin Islamic da law ɗin sai aka sa personal saboda ya taƙaita iya inda za a iya yi wa musulmi shari'a da addininsa a iya waɗannan wurare. Don haka wannan abin ke nuna cewa duk inda aka yi wa wani musulmi shari'a akan abin da ya shafi addininsa, ɓangaren ibadat, salloli ko da rukunan musulunci ne, baya cikin personal law. Ballantana harka ta tsakanin mutum da mutum a hada-hada ta kuɗi wanda ake ce commercial law, baya cikin personal law. Ballantana kuma uwa uba abin da yake da alaƙa da alhudud, shine Islamic penal law, harkar a yanke wa mutum hukunci idan ya aikata laifi. Ballantana abin da ya fi komi shine harkar gwamnati, Islamic constitutional law. Wannan babu musulunci a cikinsa kwata-kwata. Duk da cewa shi constitution ɗin na Najeriya a chapter 4 ya ce ɗaya daga cikin fundamental rights, wato haƙoƙi na wajibi na ƙololuwa da kowane ɗan Najeriya ke da shi, shine akwai freedom of thought and religion. Shine haƙƙin mutum ya yi tunanin me ya kamata ya bautawa, sannan ta yaya zai yi bautar. Mu musulmi abin da muka zaɓa shine addininmu na musulunci, kuma constitution ya ce ya ba mu dama mu yi addininmu na musulunci irin yadda mu muke so kuma mu yaɗa shi a haka. To amma a can gaba kuma sai ya warware wannan yardar, sai ya ce mana kuma in za mu yi addinin musulunci sai dai mu yi akan aure da saki da sauran abubuwa. Wannan abun yana damun al'ummar musulmi, kuma duk wanda yake da ruwa da tsaki akan wannan, ko a ɓangaren ilimi a matsayinsa na lauya ko masanin shari'a, ko a ɓangaren siyasa a matsayinsa na mai son ya ga an yi gyara ga addini a cikin siyasarsa, ko kuma a matsayinsa na a aikin gwamnati a matsayinsa na administrator. Waɗansu masu ƙoƙari sun yi ƙoƙari tun a zamanin mulkin soja har a zamanin siyasa akan a ga an yi gyara wa musulmi su samu wannan yanci, amma kash har yanzu ba su samu ba. Abin da ake nema wa musulmi shine kar a ƙara ko kwabo, a cire personal ne kaɗai, shi nan an gyara wa musulmi abin da suke nema. Wannan abin ya gagara har yau. Akwai ƙoƙari. Wannan abin yana daga cikin abin da ni Ya sa ni ma na karanta law, kuma yana ɗaya daga cikin abin da nake ta ƙoƙarin kokawa a kai. Na sa ɗalibai sun yi rubuce-rubuce a kai tun daga kan research na undergraduate zuwa 'yan masters zuwa 'yan PhD. An yi rubuce-rubuce da yawa bayan waɗanda ni na yi. Littafin da na rubuta wanda kuka sani a nan, Muslim Constitutional Rights in Nigeria: Issues and Challenges, duk akan wannan ne. Na ɗauki constitution ɗin Najeriya ne daga farkonsa zuwa ƙarshe, sai na amaye dukkan matsalar ɗan Najeriya musulmi a cikin wannan constitution ɗin. Babban abin da ya fi zama ya fi damun al'ummar musulmi shine wannan matsalar ta cewa a cire wa musulmi wannan personal ɗin. Wannan littafi bayan na rubuta, na sadaukar da shi, na miƙa shi ga manya-manyan 'yan siyasa a zamanin wancan gwamnatin, waccan majalisar, a waccan jamhuriyar. Na gabatar da ita a gaban wasu mambobi na Nigerian Senate, na gabatar da shi a gaban waɗansu membobi na Nigerian House of Representatives da kuma matakai na jihohi waɗanda na sani, saboda idan abun ya zo gabansu su sanya za su yi, kuma na ba da hanyoyin da za a iya debating a kai a majalisa har a samu a cire mana wannan alaƙaƙai ɗin, domin mu samu damar da za a daina in an ɗauki case na shari'ar musulunci yana wucewa gaba a je a rusa shi a ce wannan constitution bata san da shi ba. Tun lokacin da aka fara maganar kafa shari'ar musulunci da jaddada ta a Najeriya daga 1999-2000 har yau, wannan matsalar ta fi komi damunmu idan aka je shari'a ya je gaba. To a yanzu akwai waɗansu da aka samu tun a baya masu ƙoƙari akan za su kawo wannan. Ban samu wanda ya karɓi wannan abin da gaske zai taimaka mana ba sai a cikin wannan jamhuriya ta yanzu. Akwai lokacin da, idan ba ku manta ba, an gayyace ni walima ta wani daga cikin 'yan majalisar tarayya, Honorable Baffa Aliyu Misau, wanda ya ce, "Na yi maka alkawari da yardar Allah zan share wa musulmin Najeriya hawaye da wannan." Wannan bawan Allah ya cika alkawarinsa. A cikin wannan satin ya kira ni, ce, "Malam, alkawarin da muka yi da kai gashi." Ya turo mun da draft ɗin da ya rubuta na abin da zai gabatar na ƙudirin a gaban majalisa. Ya ce in ba shi shawari. Na ba shi shawarwari guda uku. Na ce masa, ka yi isti'ana da Ubangiji tukun, saboda wannan babban yaƙi ne a Najeriya. Ni kuma zan taya ka, zan gaya wa duk wanda ya kamata ya iya taya ka, mu tashi mu yi addu'a mu roƙi Allah akan nasararsa. Na ce na biyu shine ka nemi taimakon 'yan uwanka 'yan majalisa, saboda abu ne da yake neman za a buga sosai, amma in ka samu masu ƙarfin zuciya suka gamsu da shi. Na ce in ma ka samu daman da za ka tara 'yan majalisa, ka gayyace ni in zo in fahimtar da su, musu lacca, kuma gaya musu usulubin da za su gabatar. Abu na uku shine ka yi amfani da harshen da ya dace, ka gyara kalmomi, ka yi amfani da siyasa a ciki, kar a gane cewa kai radical ne, ko kar a gane cewa kai fanatic ne, ko a ce kana da religious bigotry. Na ce ka yi amfani da lafuzan da za a ce dalilin siyasa ne da yanci, da cewa kai ma turo ka aka yi, wakilci ne a matsayin al'umman musulmi 'yan arewa da sauransu. Wannan bawan Allah ya ɗauki shawarar kuma ya je ya gabatar. Amma ina gaya muku, lil asafi shadid, abun bakin ciki shine an yi fatali da wannan kudirin, kuma an yi kace-kace da shi, an ce yana so ya islamizing din Najeriya ne. Kuma da na karanta abin da jaridar ta rawaito, na samu hadda wasu daga cikin 'yan majalisa musulmi cikin waɗanda suka yi fatali da shi, suka ce muna zaman lafiya, ba za ka kama na rigima ba. To wannan al'amari ya kai yadda dole sai na yi magana a kai. Amana ce da ni na damu a kanta, ba don kaina ba, sai don a madadin ku al'umman musulmi. Sannan kuma ni wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin mutumin da na ba su shawara akan ku shiga siyasa. Yana ɗaya daga cikin mutanen da muke fatan a ce mu samu irin wakilcinsu a cikin siyasa. Ba ƙaramin jajircewa ba ne a tsarin Najeriya irin na yau ka fito ka yi magana a madadin al'umman musulmi ka cewa kana kare shari'a. Wallahi in ba da gaske kake ba, ba za ka iya ba. Ko nawa aka biya ka ba za ka yadda ba, saboda za ka yi asarar abubuwa da yawa, kuma za a ƙi da kai a abubuwa da yawa a tsarin Najeriya. Ka ce wai yanzu za ka dawo da maganar shari'a har ka nemi a ƙara ta abin da ake da shi yanzu, waɗanda wasu wato antagonist ɗin addinin musulunci suke cewa a hakan ma suna so a cire Islamic, wai constitution ɗin Najeriya na musulmi ne saboda akwai Islamic, babu Christian a ciki. Wannan wani iri ne? Ina za mu je a ƙasar nan? Haka ina faɗar wannan ne da babban murya domin na farko in yaba wa Honorable Baffa Aliyu Misau Ka zama ɗan amana kuma ka sauke alkawari. Allah ya saka maka da alheri. Wannan ƙudiri, ko an karɓa ko ba a karɓa ba, Ubangijinka ya karɓa, ya san kayi a madadinsa. Akwai wasu 'yan majalisa masu irin wannan zuciyar, masu irin wannan tunanin, masu irin wannan ƙudirin. Dukkan ku waɗanda suka taimake shi, akwai da yawa daga cikinsu waɗanda suka taya shi, suka taya, suka yi debate in support of wannan ƙudirin. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ga abin da kuka yi. Wallahi muna shaida muku, ba wa kanku kuka yi ba, kun yi wa mu ne kuma kun yi wa Ubangijinku ne. Kuma dama amanar siyasa kenan, a matsayinka na musulmi ka je ka yi mana abin da ba kowane musulmi zai iya ba. Sai mutum mai ƙarfin zuciya zai iya wannan. Ba ƙarfin gangan jiki ko ƙarfin tattalin arziki ake nema ba, ƙarfin zuciya da kuma mutum ya zama mai manufa ne. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka ƙarfafa wa malam akan da wancan lokacin Allah ya sa ya samu damar zuwa majalisa, yana matsayinsa na tsohon lauya, yana matsayinsa na mai sanin irin wannan matsalar, inda an taru irinsu irinsu sun yi yawa a majalisa, ba za a samu koda waɗansu ce ba su yadda ba, waɗanda za su ce sun yadda za su fi ƙarfinsu, kuma dole sai an yi. Ita siyasa ta Najeriya da ma ta ko ta ina, magana ce game of numbers ne. Nawa ne adadin mutane in support, sannan nawa ne ƙarfin iya maganarsu. Mutumin duk da ya je majalisa bai da ƙarfin basirar eloquence da zai yi magana a saurara, maganarsa ba za ta je ko ina ba. Mutumin da baya da ƙarfin jajircewar in ya yi magana ya tsaya akan maganar, ba za ta je ko ina ba. Mutumin da in ya yi magana yana da sakaci akan maganar, ko za a iya ko zai iya compromising saboda wani abin da za a bashi, ba zai iya ba. Don haka a ƙarshe abin da nake cewa shine, da kai da ire-irenka, Honorable Baffa Aliyu Misau, mu ka sauke mana amana. Mu muna godiya da wannan ƙoƙari da kai. Mu muna roƙa maka Allah ya sa ka gama lafiya. Wannan bawan Allah, lokacin da na faɗa a lokacin da aka zo walimarsa, na ce yana cikin waɗanda ya ce mun shi wallahi zai bar majalisar. Da shi da abokina Honorable Mansur Jega sun ce su za su fita a majalisa saboda sun je sun ga ba haka suka yi tsammani ba. Na ce musu ba za ku fita ba, kuna da amfaninku, ga irin amfanin ya zo yanzu. Don haka tsakani da Allah ina kira ga duk wanda yake da zuciya irin wannan, yanzu ne yake nuna cewa siyasar Najeriya dole ku shiga, kuma dole mutanen kirki waɗanda suke da fahimtar addini, suke da wayewa na ilimin zamani, dole ku shiga siyasa wallahi. Ku kuma sauran mutane al'umman musulmi, dole ne ku tashi ku yi, ko ana ha maza ha mata, duk ƙarfin da za ku iya amfani da shi, da ƙarfin tuwo, da ƙarfin tunani, da ƙarfin ilimi, da ƙarfin dukiyarku, dole ku tura irin waɗannan wakilai su wakilce ku. In ba irin haka ba, idan bara gurbi ne kaɗai suke wakiltar ku, ba abin da za a yi sai dai a ci gaba da business as usual. Ina ƙin yin magana akan siyasa saboda abin da yake cikin harkar siyasa na takaici ya fi yawa, shi yasa ba na son shiga cikin harkar. Kuma ina jin kyamarta saboda ni da kaina ba zan iya shiga cikin irin wannan siyasar ƙazanta ba, amma ina so a shige ta saboda a tsaftace ta. Ni ina gani bana cikin waɗanda za su iya tsaftace ta, amma akwai waɗanda za su iya. Don haka dole ne mu goyi bayan irin su su je su shiga. Ina da ra'ayi mai ƙarfi akan siyasa. A cikin siyasa akwai wuraren da ake buƙatar malami ba zai iya ba. A cikin siyasa akwai inda sai an yi ashar, ba zan iya ba. A cikin siyasa akwai inda sai an yi gogayya da kowane arne, akwai arne da ba zan iya gogayya da shi ba. A cikin siyasa akwai inda sai an je an daki wane ne, a yi tsiya, a yi hayaniya, akwai abin da ni ba zan iya ba. Akwai abin da ina yi za a ce wannan da sunan addini na yi, amma shi in yana wakiltar kansa ne. Wannan dalilin ne yasa ni ba zan iya siyasa irin wannan ba. Amma muna buƙatar mutanen da kafin su yi komi za su ɗaga su tambaye mu me fatawa kafin a yi, kafin mu ce musu ya halatta ko bai halatta ba kafin su yi. Saboda haka don Allah al'ummar musulmi ku ƙara jajircewa. Wannan ƙudiri an yi shi yanzu an yi fatali da shi, amma billahi lazi ɗaya kuka gani dubbai suna zuwa, da yardar Allah sai an ci nasara akan wannan. Kuma wallahi shi'tum am abaitum, ko kuna so ko ba ku so, sai an yi shari'ar musulunci. Kuma da munafukai daga cikin musulmi da arna daga ciki waɗanda ba mu hana su yin nasu ba, daga cikin proposal ɗin da na yi a cikin wancan littafin shine ana iya yi wa Najeriya Tsarin shari'a kashi biyu. Duk kiristan da yake so ya kawo ƙudurinsa, a kawo Bible a rubuta, kowane kirista ya je kotun Christian court, mu dai a bamu Islamic court, kuma a yi mana shari'ar addinin Musulunci, kuma mu haramta wanda ba musulmi ba kar ma a kawo shi a ciki. Namu ne mu kaɗai, mu muka ce in an ce a shari'ar mu akwai yanke hannu, akwai yanke wuya, mu muka ce a yanke wuyan namu, ai ba mu ce a yanke wuyan kowa ba. In an ce addinin mu is barbaric, mu a wurin mu mun yarda, mun karɓi barbaric din, shine shari'ar mu. A tsarin Najeriya an yarda in ma ka ce ba Ubangiji ka iya rayuwa. To mu mun ce ga irin tsarin mu, ya za a hana mu? Saboda haka muna da buƙatar mutane, kuma wallahi kamar yadda na ga muku kafin zaɓe na gaba, ya kamata tun daga yanzu ku fara shiryawa. Na fara faffada a waɗansu wurare, wannan shi yake nuna challenge ɗin cewa dole ne idan an zo siyasa ta gaba ku san yadda za a yi a samu canji, a samu tsari ba irin yadda yanzu ake yi ba. Namu ba irin nasu ba ne. Kuma dole ne ya zama tun daga kan 'yan takara, tun kafin mutanen da za su fito, ya zama sai irin waɗanda kuka san ya cancanta kafin ma ya shiga takara a tsaye da shi a jam'iyya, ba wai sai ya tsaya a yi tunanin ya za a kada shi ba. Duk waɗannan jam'iyyun idan mutanen kirki kuka shiga, kuka yi babakere, kuka yi kaka gida a ciki, duk wani mutumin banza ba yanda za a iya zo ya zama muku wakili. Ɗaya daga cikin shugabannin Afirka a baya, Jimmy Carter, yake cewa duk inda kaga an zaɓi mutumin banza a siyasa, to mutanen kirki ne suka zaɓe shi. Ya ce inda mutanen kirki za su je su yi zaɓe kuma ya zama suna da hannu wajen tsaye da ɗan takara, da za a sa mutumin banza? Da irinsu za su sa. Amma da suka ƙi, sai 'yan banza suka kawo ɗan banza. Don haka wa ya zaɓe shi? Mutanen kirki ne suka zaɓe shi. Don haka ya kamata ku shiga cikin jam'iyyu tun daga farko ne. Maganar da ake akan in an zo zaɓen Najeriya, yadda ake kashe kuɗi akan delegates tun daga farko, idan ku ne delegates ɗin, za ku ce a baku kuɗi kafin ku zaɓi mutum? Za a kulle ku a ƙofa kafin a yi zaɓe? Amma mun ce muku wajibi ne, kar ku bari wai sai an zo zaɓe a ce ka je ka yanki kati. A'a, katin jam'iyya, kowace jam'iyya ku je ku yi kaka gida a cikin kowace jam'iyya, a ko ina akwai mutanen kirki, kuma ku zaɓo irin mutanen kirkin, sai zama tun farko ma in ana magana akan kowace jam'iyya sai a ce kowa na kirki ne, wa ya fi kirki? Amma ba ana magana wa fi dama dama ba, ma buƙatar yan dama dama. Amma ta yaya za a yi kuna nan, muna nan, muna har yanzu ana karanta ayoyi da hadisai a Najeriya, an waye, an yi nisa akan addini, amma har yanzu ya zama wakilan mutane a ce mutanen banza ne. Mu yan banza ne? Ta yaya za a yi mutanen banza su riƙa wakiltar mu? Mu muka bari. Ni dai ba zan yi takara ba, amma mutanen kirki ku fito, kuma billahi lazi la ilaha illa huwa za mu goyi bayan ku. Inda ban taɓa jin kamfen ba za ku gani akan duro. Ai wa'annan mutane da muka tara da wannan followership da muke da shi, ai ba a banza zai tafi ba. Ba za mu zauna a zo a fito da mutumin da ana tsammani kuɗi ne ya bayar kuma a ce a zaɓe shi. Wannan ba irin mutanenmu ba ne. Shi yasa kuke jin gum, bana cewa komi. Duk mutumin da sai ya ba da kuɗi kafin a zaɓe shi, to ba irin candidate ɗina ba ne. Shi yasa ba za ka taɓa jina na ce a zaɓuwa ne ko kar a zaɓuwa ne ba. Lokacin da na kirkin suka fara fitowa, wallahi za ku ji ni a sama in Allah yadda, kuma akan mumbari zan faɗa in ce a zaɓe shi. Amma ba a samu irinsu ba tukunna yanzu kan. In irinsu sun fito, mu ma za mu shiga. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.